Da yawa daga cikin wasu ƙwararrun rukunin sojojin ruwan Isra'ila su ma sun kwanta dama. Su wayannan sojojin rukuninsu a cikin rundunar tsaro ta ruwa, wato sojin ruwan ƙasar Isra'ila, ana kiransu da suna Reconnaissance and Sabotage Brigade, sannan kuma ana kiransu da Shayetet 13. Sannan a cikinsu akwai wasu group da ake kiransu Sayeret. Su wa'annan ƙwararru ne inda aka yi ma ittifaƙin duk duniya in za a cire ƙwararru guda uku a harkan ƙundumbala da kuma mamaya ta cikin ruwa, to za a iya sa su. To su ma sun haɗu da gamansu a lokacin da suka yi kutse ta ruwa. Shi dai wannan shirin ne na hoton lokacin da su wannan dakarun ruwa ɗan Shayetet 13 suka yi kutso, amma fa gaskiya sun ji ba daɗi a hannun 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa a shi wannan yanki na Gaza ɗin. Amma dai ta ɓangaren ita su Bani Yahudu, an tuntuɓe su, kafafen yaɗa labarai da dama sun tuntuɓe su game da shi asaran da suka yi dangane da yawan sojojin ruwansu da suka rasa a shi yankin na Gaza. Sun dai kame bakinsu sun yi gum. Sannan kuma wani gidan talbijin na ƙasar Iran da ma kuma wasu kafafen yaɗa labarai sun ruwaito cewa tunda ita ƙasar ta Isra'ila ta fara kutsa kai zuwa yankin na Gaza, a zuwa yanzu ta yi asaran sojoji kusan 1,000, banda da suka ji raunuka. Kuma a yanzu haka da nake haɗa muku wannan labarin, ana ta ɗauki ba daɗi a shi wannan yankin, babu dare babu rana, inda su ma dakarun na Falasɗinawa suka matsa da ƙaimi da kuma kai hare-hare. Har ma kuma ɗazu sun ma yi amfani da irin jirgin nan maras matuƙi suka lalata wani tankin yaƙin ƙasar ta Bani
Karkata akan rikicin da ake tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. To kuma a can gabashin Turai, wato Ukraine, rahotanni da ke fitowa daga ƙasar ta Ukraine na nuni da cewa ƙasar Russia sai ƙara faɗaɗa ikonta take yi ba tare da samun wani turjiya sosai ba daga gurin sojojin Ukraine, saboda hankalin sauran ƙasashen NATO ya fi karkatuwa kan rikicin Isra'ila da Falasɗinawa. Shi dai wannan shirin, kamfanin ɗan Shwasop shi ke ɗaukan nauyin wannan shirin. Sannan kuma ɗan Shwasop na da manhaja a Play Store da zaka iya downloading ka sai data. Rahotanni na nuni da cewa sojojin na Ukraine na barin wasu gurare da suke riƙe da shi a yankin nan na gabashin, wato area su Donetsk, Donbass da dai sauransu, da kuma area su Dnipro da kudancin Ukraine ɗin, wajajen su Mariupol da dai sauransu. Ita dai burin Russia ta mamaye har zuwa yankin Odessa, ya zama ta katse Ukraine ɗin daga teku, ya zama ita ƙasar ta Ukraine ta kasance ba ta da ma wani tashan jiragen ruwa da za ta iya shigo da kaya. Wato dai a taƙaice, Russia tana so ta maida Ukraine ɗin landlocked, wato ƙasar da bata yi iyaka da wani babban teku na duniya ba. Kuma masu sharhi suna ganin cewa kamar masu ƙasashen NATO ɗin da kuma Amurka sun fa fara gajiya da shugaban Ukraine ɗin, wato Vladimir Zelensky, na cewa kamar ya gaza. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren Russia sai jaddada ikonta take ƙare a wannan yankuna. Sannan duk da cewa ƙasar Amurka ko a wancan sati da ya gabata ta cire kuɗaɗe masu ɗimbin yawa domin wadda za a taimaka wa Ukraine da kuma ƙasar Isra'ila, amma wasu na ganin kamar Amurkan za ta yi amfani da wannan damar ne ta gudu daga ƙasar Ukraine saboda Rasha. Yayin da da yawa da rahotanni da ke fitowa daga yankin Gaza na ƙasar Palestine.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na kan hanyar zuwa Isra'ila da Jordan. Wannan ce ziyara karo na biyu tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Hamas da Isra'ila. Zai dai tattauna da jami'an Isra'ila kan yadda za a dakatar da har-haren soji da kuma fafatawa ta ƙasa inda farar hula a Gazan ke shan baƙar wuya. Ya kuma ce zai ci gaba da matsa lambar ganin an ci gaba da shigar da agaji zuwa Gaza da kuma kwashe Amurkawan da suka makale a can.
A gobe Asabar ne kuma ake sa ran ministan harkokin wajen Jordan Ayman Safadi zai gana da Mr. Blinken, inda za su tattauna kan halin da Falasɗinawa ke ciki a Gaza da buƙatar ɗaukar matakin gaggawa na dakatar da yaƙin da kuma baiwa farar hula kariya, yayin da ita kuma Isra'ila ya zama wajibi ta mutunta yarjejeniyar ƙasa da ƙasa. Bakwai daga cikin ƙwararru kan kare haƙƙin ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce lokaci na ƙurewa kan halin da ake ciki, wato halin da Falasɗinawa ke ciki a zirin Gaza, waɗanda ke gab da samun kansu cikin yanayin kisan ƙare dangi. Ƙungiyar wakilai na musamman a Majalisar Ɗinkin Duniya dai sun zargi Isra'ila na shirin share zirin Gaza.
The group of special rapporteurs said the situation in Gaza had reached a catastrophic tipping
Wakilin BBC ya ce wato ƙungiyar ƙwararrun sun ce halin da ake ciki a Gaza ya munana, inda ake tsananin buƙatar taimakon abinci da ruwa da magani. Sun kuma yi kira ga Isra'ila da aminanta su gaggauta amincewa da tsagaita wuta, yayin da Hamas da sauran masu taimaka mata su amince su saki waɗanda suka yi garkuwa da su. Isra'ila ta ce sojinta sun kewaye birnin Gaza sun kuma fara fafatawa ta ƙasa da mayaƙan Hamas. Ta ce ana fafatawar ne a wuraren da ake da gine-gine wanda ta yi amanna na daga cikin ababen more rayuwa da Hamas ta gina da kuma ta yi ikirarin suna gab da lalata su baki ɗaya.
The ground operation is advancing. We've seen 19 Israeli soldiers.
Wakilin BBC ya ce ana ci gaba da fafatawa a ƙasa kuma tuni an kashe sojin Isra'ila 18. Akwai ƙananan ƙauyuka akan hanyar shiga birnin Gaza, amma da zarar an nausa ciki lamarin zai ɗauki sabon salo. A ɓangare guda, 'yan majalisar Isra'ila sun sanar da mai da 'yan Gaza da ke aiki a Isra'ila zuwa inda suka yi wa ƙawanya. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rasha ta kai hare-hare ta sama da tsakar dare a arewa maso gabashin yankin Kharkiv da ke Ukraine. Magajin birnin ya ce an lalata ababen more rayuwa a wata gunduma, sannan gobara ta ɓarke a wurin. Shi ma gwamnan yankin ya ƙara da cewa Rasha na kai hare-hare ne da jirage marasa matuƙa, sun kuma faɗa kan wani matsugunin farar hula. Kawo yanzu dai babu wani rahoto kan waɗanda harin ya shafa ko kuma suka jikkata ko asarar rai. Hukumar zaɓen Guatemala ta sake dawo da jam'iyyar zababben shugaban ƙasa Bernardo Arevalo, wato Seed Movement. A watan Agusta ne dai aka dakatar da jam'iyyar, amma aka dawo da ita lokacin zaɓe da aka yi a watan Oktoba. Attorney General Consuelo Porras ta zargi jam'iyyar da take dokoki a lokacin ya rajista a shekaru 6 da suka gabata. Mr. Arevalo ya ce wato Ms. Porras ɗin da sauran jami'ai makusanta gwamnatin shugaba Alejandro Giammattei na shirya maƙarƙashiya ta hana shiga ofis a watan Janairu saboda aniyarsa ta magance matsalar cin hanci da rashawa. A watan jiya ne dai magoya bayan Mr. Arevalo suka gudanar da zanga-zanga a ɗaukacin ƙasar tare da kiran Ms. Porras ɗin ta sauka daga muƙaminta. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai rahotanni inda za mu faro daga Gaza. Tawagar ƙwararru masu kare 'yancin ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa an kusa makara wajen hana aikata kisan kiyashi kan Falasɗinawa a Gaza, biyo bayan lugudan wutar da Isra'ila ke yi. Isra'ilar dai ta mayar da martani ga tawagar mai mutum bakwai, inda ta zarge su da maimaita abin da ta kira farfagandar Hamas. Musayar kalamai tsakanin ɓangarorin biyu yana zuwa ne makonni bayan mummunan harin da Hamas ta kai kudancin Isra'ila. Ga fasarar rahoton Charles Haviland.
Tawagar ƙwararrun ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanayin da ake ciki a Gaza ya kai ƙololuwar ƙazancewa, inda ake matuƙar buƙatar abinci da ruwa da magani da sauran muhimman abubuwan gudanar da rayuwa. Sun ce dole ne Isra'ila da ƙawayenta su gaggauta tsagaita wuta don kaucewa abin da suka kira shirin Isra'ilar na tarwatsa zirin Gaza. Ƙwararrun sun kuma buƙaci a sako mutanen da masu ikirarin jihadi ke riƙe da su a Gazar. Sai dai kuma Isra'ila ta zargi ƙwararrun na Majalisar Ɗinkin Duniya da maimaita abin da ta kira farfagandar Hamas, wanda kuma ta ce ba za ta lamunta ba. Isra'ila ta kuma zargi Hamas da laɓewa cikin fararen hula da kuma amfani da su wajen bayar da kariya ga mayakanta. Da yake tsokaci akan bayanin ƙwararrun, wani mai magana da yawun sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sashen shari'a na majalisar ne kawai ke iya tabbatarwa ko an aikata laifin kisan kiyashi ko kuma akasin hakan.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Charles Haviland. To bar kuma mu nufi Najeriya, inda a ƙarshen mako mai zuwa ne za a gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohin Bayelsa da Imo da kuma Kogi. Zaben na zuwa ne bayan watanni 7 da gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa da wasu gwamnoni a Najeriya. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Domin kauce tashin tarzoma da mafi yawa daga zaɓin gwamnoni a wasu daga cikin jihohin ƙasar da ya haɗa da Imo da Bayelsa da kuma Kogi, ya zaburar da hukumomin tsaro a ƙasar ƙara ƙaimi da kuma ya haɗa da tura dakarunsu cikin gaggawa. Tashi hankali dai na ɗaya daga cikin matsaloli da ake fama da su a kullum a zaɓukan ƙasar. A zaɓen gwamnan Kogi da ya gabata, an ƙona wata shugabar mata ta jam'iyyar PDP, Mrs. Salome Obu, har lahira. Babban hafsan tsaron ƙasa, Janar Christopher Gwabin Musa, ya gargaɗi masu shirin kawo cikas a zaɓen na ranar 11 ga watan Nuwamba da su sake tunani. Rundunar soje za ta ba 'yan sanda cikakken goyon baya don ganin an gudanar da sahihin zaɓe cikin gaskiya da.